Malam yana ciki. To bismillah, bismillah. Ai gidanku ne. Da kai da kaya a duka mallakan wuya ne. Kuma komai ɗaki ya samu ai albarkan ƙofa ne. Sai kuma baki ya ci ido kan ji kunya. A shiga a fito lafiya. Eh.
Yawwa Salima. A lafiya lau.
Dama na daɗe ina ta jin labarin ka wannan ne, na ce to ni ma yau bari na yau tattaki in zo in same ka saboda ana ta maganan aikin ka. Na ce to ni ma bari in zo. To Allah gafarta malam, dama ba komai ba ne yake tafa da ni.
Aiki mai wuya. Ai tun da kin riga kin zo kin yi mai wuya. Ai tun kina bakin ƙofa aka gaya min duk abin da ya kawo ki gaba ɗaya. Ba kan maganar neman aure ba?
Eh, haka ne.
Allah miki farin jinin samari, wannan ya zo, wannan ya zo, amma duk wanda aka ware kuma da an yi magana aure sai abu ya lalace.
Amma malam, ya aka yi ka sani?
Eh to ai ba mamaki ba don kin yi mamaki.
Ko da yake ɗan dama ana bani.
Ai mu ne abin da ake cewa yake ji mata kuna cewa kamar yankan wuƙa, kun fiye kowa faɗa haka. To ai mu muka miki aiki a nan kamar yankan wuƙa haka abun yake. Eh.
To yanzu malam, menene abin yi? Ni dai ina cikin matsala, so nake nema na ɗan yi auren nan, kaga duk ƙawayena suna aure suna bari na. Abun bana jin daɗin sa.
To abun yi shine akwai abubuwa za tare da akwai wasu 'yan turarika da ake buƙata za a saya. Duk da dai manya ne amma dai ba za su na san ba za su gagara ba. Akwai kafin kafin, akwai alƙali goma, akwai mai umman, akwai zabarbadi. Ina ga wayannan ma dai sun isa. Idan aka haɗa wayannan sai kuma yanka da za a yi, za a samu shekararrun zakaru. Eh, kamar guda huɗu za a yanka. Kin san kusurwa huɗu kenan. To shine duk za a yanka.
To amma Allah gafarta malam, mu fa gidanmu talakawa ne, ni bani da wannan kuɗin da zan.
Na sani, na sani, ba komai. Duk abin da ya samu kawai ki bayar sai a fara aiki. Ai za a fara aiki. Aiki ai tunda kika zo ɗin ai sai za a miki. Eh, kar ki damu. Za a yi miki.
Buƙatar ka dai malam aikin nan yanzu.
Amma wayannan kuɗin ai sun yi kaɗan. Idan kuma za a saki a layin masu bashi.
To in Allah ya yarda zan biya. Insha Allah ni dai buƙata ta dai wannan magani ya ci.
Ba matsala, ba matsala. Ai mu burin mu mu taimaka mutum buƙata ta biya. Kuma yanzu aikin da za a yi miki ɗin idan kika yi dace sai kika samu ninkin ba ninkin abin da zaki zo ki biya da shi. Eh, ba komai. Kuma a cikin samarin naki ana fara aikin za su yi ca. In aka yi aikin aka gama, samarin naki a cikin su ko ki ba mu zaɓi mu zaɓa miki ko kuma ke ki zaɓa da kanki.
A'a, ni a zaɓen mun gaskiya. Saboda zaɓi na ai ba zai yiwu ba.
To shikenan. Shikenan. Akwai Ibrahim a cikin su ko?
Ƙwarai akwai.
To shine mijin aurenki. Wani baƙi amma ya ɗan fi ki haske.
Gafarta malam, ya aka yi ka san haka?
Kuma yana ɗan shi ba mai jiki ba kuma shi ba ramamme ba.
Ƙwarai haka ne.
To kuma ai ko da ke ba zan yi mamaki ba don kin yi mamakin abin da zan yi inda ai baki san ni ba, yanzu muka fara aiki.
Alhamdulillah, waraka ta zo min.
Ina gaya miki. Ai tun da kika zo nan maganan wata nasara ko rashin nasara ma ki daina yin ta a nan, nan gidan nasara ne. Eh, nan gidan nasara ne. Maganar rashin nasara ma ba a ba dan ma ke ce ni ba a ma kira mai rashin nasara a nan.
Yawwa, to yanzu menene abin yi?
Eh, yanzu za ki tafi ko gobe ko jibi ne ko gobe da yamma dai akwai wani turare da za a kawo min daga birnin Sin. Eh, akwai aljani Dukuli shi zai kawo. To na wanka ne. Sai ki zo ni so ki wankan a nan.
A nan?
Ya. A nan za ki wanka saboda shi yana sammatsi. Kin san irin magani irin wannan da shaidanu ba sa so. Kin san irin wannan aljanin sun san ai aljanin da ke bibiyan ki. To idan kika tafi da shi gida kina ajiye su sace. To amma a nan wane mutum wane aljan. Saboda haka ki zo a nan za ki wanka, duk inda nan ki bai je ba sai a cuɗa miki. Eh, a nan za ki zo ki kar ki damu.
To na gode.
To shikenan. Yawwa. Sai kin dawo ɗin.
To sai.
Eh, sai kin dawo ɗin. Sai ki zo ba. Sai ki zo ne ba komai. To shikenan, sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. Ya ila. Wai mutane a rayuwa ko da ke bari lissafa ma an wai mutane a rayuwa ba za su yi maka dan Allah ba. Yanzu da haka kawai na tare ki anya nake taimaka min da abin da zan ci sai mai gwagwa da ke.
Ja'ira ɗaya, biyu, uku, huɗu, shida, 6,000. Tan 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 tan, 6,000. Allah ya ta kawo ninkin ba ninkin. Ai idan aka ce ku ji za ku gani, mu za ku tarar. Duka kuɗin muna ninkewa. Ba ɗan dabaru ba ne ne. Shi ma wannan ja'irin idan ya zo abokin aiki, ce masa zan yi a bashi aka bi. Ina sane na ce sai dai a bi ki bashi. Ni ko da a gaban sa ya zo na ce ana bin ki bashi, zaki ce fet. Ya san bashi. Allah kai mu gobe ranar wanka. Ina sanar zan aike shi ce ya tafi kasuwan Kurmi ya je so mana wasu ita ciyayi. Dama ya yarda na fi sanin sirrin ciyayi. To da gangan zan tura shi kasuwar Kurmi. In ce ka je kasuwar Zabarbaji. Je kewaye kasuwar Kurmi kaf bai samu zabarbaji ba, ina nan kuma ina zabarbaɗa tsiya. Kai mu ranar wanka.
Malama Zulfa'u, na san za ki ga sabon fuska ko?
Eh.
Allah sarki. Ai, ni na jima da sanin labarin. Kuma an gaya min cewa ke bazawara ce, shin gaskiya haka ne?
Haka ne, ni bazawara ce, amma fa ban haihu.
Allah sarki. Allah sarki. Har na tausaya miki. To Allah ya baki haihuwa, ya kuma baki ɗa na gari masu albarka. To a taƙaice dai Malama Zulfa'u, ba komai ne ya kawo ni ba, zuwa na yi in nemi amincewarki ta samu soyayya ta ta samu karɓa a wajenki. Kuma ba zuwa ne in cika ki da surutu ko da zance ba. Kin san aka ce idan ka ga hanya tana fari binta ake. Eh, to gaskiya auren ki na ba. San zan samu karɓa a wajen ki. Na yi farin ciki da wannan samun karɓa a wajen ki. Kuma cikin yardan Ubangiji, in Allah ya so ya yarda. Ko dai wannan shine mai ƙar na ƙar na ga yana ɗan eh?
A'a.
Sai yanzu a doki sai ya duke ni, kin gan shi ƙosashe ni kuma ƙyafaffe. Allah. To in dai Allah ya sa kin gamsu da ni, kin kuma zuciya ki kuma ta aminta da ni, to zan turo a yi sha yanzu magani.
To shikenan, ba damuwa, na amince.
Allah Zulfa'u. To in Allah ya so ya yarda, ni kuma yanzu na ji daɗin wannan abin, ina zuwa zan sanar da magabata ta. Su sauri su zo.
Ni ma zan je in sanar da waliyina kafin Allah ya sa ku fito.
To shikenan, ba komai. Sai ki rinka zama a gida, in ba ni ne na fito ɗin ba, kar ki fito. In na ga har yanzu an fara gittawa ana kallon ki, Allah ke ɗin abin a baki kulawa ne. To zan tafi.
Za ka koma?
Ga ɗan wannan, ki ɗan haƙuri da A to ai, a inda shi ma kin cancanci a baki abin da ya fi haka.
A'a, har da kuma
Na da ba Zulfa'u kenan.
Kenan, na gode.
Ba komi. Ba komi.
Ka gaida gida.
To ai da tambayar ki zan yi ma in ce miki ba ni lamba account ɗinki sai in miki transfer. To wai dai ki fara riƙe wannan ne.
To shikenan. Ka gaida gida.
Bye.
Eh, eh, kai, eh, yawa, to, eh, sai dai ko tana.
Dakata malam. Duk wannan abin da kake shirme ce ta banza. Ni za ka rena wa hankali? Wani irin aiki ne bana na zo nan ba irin kalan kuɗin da ban baka ba za ka yi mun aiki. Ka kasa yin aikin da ya kamata. Na baka kuɗi, na zo nan na zo na same ka, na kawo maka biyan bukatuna. Na ce maka akan cewa auren nan ina so kar a yi wannan aure, kace ba za a yi ba. Na je na yi abin da za a yi. Na dawo na ce an daura aure fa ma boka. Na ce dan Allah a kashe mun wannan auren, ka sa yadda auren nan zai wargaje, kace za a wargaje shi. To ina wargaje wanda ya yi? Eh? Ina wargaje wanda ya yi? Yanzu gashi nan suna zaman su. Kake nufi da ni?
Ah, kin ji ba? Gashi sun faɗa. Kin taka musu, kin taka musu ɗansu, ɗan tsito. Ya za a aiki yayi? Kin ɓata musu rai, dole ke ma su ɓata miki rai. Yawwa, yanzu abin da za a yi, haƙuri zaki, mu ba su haƙuri mu taushe su, ki kuma ba da ɗan wani abun a zuba sai a nemi alfarmarsu, su yi haƙuri, za a yi aiki a gama.
Da Allah dakata. Na bi kuskure da gudu. Ni za ka raina wa hankali? Eh? Ni za ka raina wa hankali? Kare banza kare wofi, na taka shi. Ni za ka raina wa hankali?
Ni kike
Kai, na jima da sani akan cewa wallahi makaryaci ne kai, ba aikin komai kake ba.
Eh?
Sai dai in zo in zuba maka kuɗi ka ce za ka min aiki, ba za ka yi aiki ba. Da Allah bar wannan shirmen malam. Bar wannan shirmen.
Bari, bari, suna gani. Wallahi in ki kwasa ki kasa fita daga nan. Za ki kasa fita dai ki fita da rarrafe. Wallahi da kika san yan kwacen waya sun biyo ki. Wallahi haka ake.
In sun fasa sun ci ubansu.
To ko zan shanye
Na ce idan sun fasa sun ci ubansu.
To za ku su shanye miki kafa.
Kai, ni fa na daɗe da gane ka akan cewa kai dan 419 ne.
Wallahi na dai da gane ka akan cewa kai dan kowanne ne, ka zo ka zauna ne kawai kana neman kuɗi. Don inda aikin gaske kake da kama aiki, aiki da yayu. To saboda haka ni bari ka jin gaya maka, kuɗin ma da na kawo nake zuba maka, kuɗi na nake so ma ka maida mu.
Eh.
Wanda na baka sai ka dawo.
Kai!
Ƙarya ce wannan bokancin Ni ka sassare ni?
Ba na sassare ki ba.
To na rantse da Allah ka saurare ni, sai na kawo maka yan sanda sun zo sun debe ka a wannan wurin da ka zauna kana ko wannan.
A nan din?
Ka ga mun dan barawo kawai.
Gafara.
Ina banda sata ma in zo ina baka aiki, wai za ka yi min aiki, ka kasa yi min aiki, kana wani tema akan cewa za ka kashe aure, za ka kashe aure, auren da ka kashe kenan. Ni za ka raina min hankali?
Ki tsaya, ba dai kin ci aki wannan da su ba.
Ka jira zuwa ta.
Kin isa
Zan tafi, ka jira zuwa ta. Mara kunya, kora kunya da hauka.
Kuna ina? Ku zo, harko ɗan saburburere, harko zo.
Ni za ka raina ma hankali? Ka jira dawowa ta, wallahi dawowa ta ba zai ma kyau ba. An raina hankali kawai. Kun zo kun zauna nan ka wani kakkafa, ka kakkasa wasu abubuwa, kana wani to wannan ɗinka nan. Ni ma wai aka yi ma hankali na bai zo jikina kan cewa wannan mutumin ɗan kowa ne ba ne. Zan dawo za ka gani.
To fa aikin gama ya gama. Tabbas zan ƙoƙari na har haɗa yanzu kayan nan karkata kaf na yi na gurin nan, don wallahi tun da ta faɗi haka, an dai ka ji mata sun ce za su yi abu, to wallahi ka ji tsoron su. Ai kawai bari na yi ƙoƙari na baggun, tun da dama ni ma na san ƙarya nake yi, ba wai gaskiya ba ce, na abinci nake nema. Maimakon ne ta bara ko ina zuwa bakin ofishoshin wasu suna shiga ƙarƙashin mota kar su gani, ko ana ci min mutunci a ce kullum an ma haihuwa sai ya zo, ko a ce kullum ya ce ba shi da na abinci a waya. Tun sa na tsaya nake neman wannan abincin, ya fi na je gun su su dinga cewa na zazzo kullum. Ba ruwa na, ina zauna ina neman na abincin, Allah zai kawo mun kuma. Wallahi bari na je na haɗa a wani gurin. A to.
Dai tsaraban da ne miki.
Da kuma naman nan ka manta ma akwai ya kare maka kajin nan.
Ina sane da su. Ai ni ban ƙi nan da wani lokaci in ga kin yi zama uku na ba. Allah baby.
Mai gida ke.
Na baby na kenan. Ta inda shekaru wata wa iyalanka su ji daɗi, kai ma sai Allah ya buɗa ma.
Allah ya ƙara arziki.
Amin amin baby na. Fara ci baby na.
Gaskiya kai za.
Allah ki fara ci baby.
Gaskiya.
Allah ne za ki fara ci baby na Allah. Allah ki. Baby na kenan. Wallahi kin iya tauna wallahi. Allah.
Mai gida, naman fa mai daɗi.
Ni ai duk inda wasu mahauta masu nama mai daɗi a garin nan na sani. In na faro miki tun daga mil 9 har in zo ɗan daho, har in tafi Mandawari, in je zuwa. Baby na. Wa ga wangare. Naman da daɗi. Amma ba ki san naman nan ko nawa ne dabba ba ne. Na farar saniya ce.
Haba dai mai gida.
Allah na farar saniya ce. An yi sabo da cin nama. Ko kallon nama ne ina iya gane wannan na tinkiya ne, wannan na rago ne, wannan na rago ne. Ko babu su a bakina. Allah na farar saniya ce. Ko kuma za ki ja yanzu kina da ja mu je wajen mai nama a tamba sai ya baki mamaki.
Ba ni da ja. A'a. Nama nan yayi zaƙi cakwai?
Wallahi.
Yajin ya sha citta?
Wallahi. Ikon Allah. Ni haka a kirki ta ci baby na. A'a, da zan je in karɓo miki lemu. Wanne za ki sha?
Mai gida, duk wanda ya samu.
Yawwa. Zan karɓo miki mai zaƙi can nan kawai ba zan karɓo miki. Ai kuna mata na ja ne. Ko kuma nama kowane iri ne, ni ko zoɓo na samu ko kunun aya.
To baby, su yi ta kar ka daɗe.
To baby. Ai ba zan jima ba zan dawo.
Allah na gode maka. Na yi sa'ar miji. Wannan nama haka ga kaji a ɗaki.